Jama'a, assalamu alaikum. A karo na biyu na sake dawowa wajen yi muku bayani akan wani sabon bincike. Wannan bincike kuwa shine hanyoyin da za a samar da wutar lantarki a sauƙaƙe. Wannan ɗan ƙaramin inji janareta kan iya samar da hasken wuta ga unguwa guda. Yana da nauyin kilogiram kamar 18 kacal, don haka ko mutum ɗaya zai iya ɗaukarsa. Wanda ya ƙirƙire shi shine Masaya Sumino, ɗan ƙasar Japan. Sumino ya yi amfani da kimiyyar samar da wuta ta hanyar ƙarfin ruwa, wato hydropower. Wasu 'yan ƙarafa ne suke tare ƙarfin ruwan, don haka dole ruwa ya bi ta wasu 'yan ƙofofi da aka ɓulla masa. Ƙarfin da ruwan yake samarwa shine yake jujjuya turbine, su kuma waɗannan injinan turbine ɗin suke samar da ƙarfin wutar lantarki. Wannan basira tana aiki a duk inda ruwa yake gudana, ko da ma ruwan yana gudu ne a hankali. Haka kuma za a iya amfani da wannan kimiyyar wajen noman rani. Magudanan ruwa noman rani wanda suke da buƙatar ruwa za su iya samun ruwa, sannan a samar da wutar lantarki wadda za ta iya bawa yankunan karkara ko kuma injinan da ake amfani da su wajen neman ranin, ko kuma a yi amfani da su wajen samar da wutar lantarki ga shinginan da suke zagaye gidaje ko kuma gonaki domin bawa gidajen tsaro. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba domin ganin da me muka zo a cikin wannan shiri namu da muke wayar da kan jama'a kan abin da ya shafi kimiyya da fasaha, sinadarai, muhalli da kuma tasirin su sinadaran ga muhalli. Assalamu alaikum, sunana Nura Tasi'u.